Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Sunana Abbalo MBC. So wannan channel ɗin mun ƙirƙire ta ne da domin abubuwa guda, domin abu guda ɗaya zuwa biyu. Mun ƙirƙire ta ne akan abin da ya shafi ilimin hacking skills da kuma abin da ya shafi programming. So mun ƙaro features ɗin wasu abubuwan waɗanda muke ganin cewa za su taimaki mu kuma saboda kuma za su taimaki kuma al'umma. Domin a yanzu na fahimci duniyar intanet baki ɗaya tana ɗaya daga cikin ta hanyoyin da mutane suke so su ga sun samu wani income a kai. So hakan ya sa muka ga ya kamata mu sa muku wannan tsarin a cikin wato YouTube channel ɗinmu na Hausa Hack Me. So dama a kwanakin baya na yi sanarwar. So wannan ne Allah ya kawo mu karo na farko, sannan bidiyo na farko kenan akan ilimin trading, forex trading, cryptocurrency, future trading kenan. So okay. So abin da za mu fara da shi shine a yanzu haka for now shine me za ka koya akan trading da firstly, kuma kafin ma har ka iya zama ka zama first prop firm haka dai ka zama expert. So da firstly muna da abubuwa kamar yadda kuke gani haka. Akwai abin da za ka fara karanta kamar wannan da ake kira da basic of forex trading, shine wanda muke yi a yanzu haka kenan. So basic of forex trading ya ƙunshi abubuwa da dama, kamar shi kanshi menene ake kira trading ɗin. So trading dai just like abin nan ne, bari in muku bayani a kai tsaye menene ake kira da forex trading. So za mu yi bayani ne akan forex trading, ba wai akan crypto haka ba irin future trading. Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi forex trading kaɗai a nan yanzu. Idan aka ce forex trading, ana nufin wani kasuwanci ne da ake yi, ko in ce kasuwanci ne da ake yi na exchanging currency. Misali, kai baka ƙasar nan, ka je ƙasar mai tsarki haka, ko kuma in ce ka je New York haka, ƙasar United States kenan, ƙasar da ake kashe dollar. So ka ga ba za ka kashe dala ba, ba za ka kashe wasu naira ba a can. So idan ka tashi za ka exchanging currency kenan, za ka canza kuɗinka daga nan ne zuwa currency ɗin da kake buƙata. Misali, za mu juya naira zuwa dollar. So idan da za mu yi calculating in black market, dala tana yau misali 1453 ne ma har a P2P na sani. So idan za mu bi a normal banki, za ka iya samun ta akan 1100 haka zuwa da 200. So in ma wata bata kai ba misali. So for now yanzu dai hakan za ka shiga wata ƙasar sai ka sayi dala da naira kenan. So lokacin da ka je can sai ka ɗan ɗau lokaci misali, ko kuma in ce ba ma ka ɗauka ba, sai ka dawo. A yayin da ka dawo sai ka samu cewa dala ta ɗaga, darajarta ta ƙaru a nan, wato shiyar mu ta Najeriya kenan. So dala abun darajarta ta ƙaru. So idan ka tashi za ka kai ta ga banki haka, so banki su canza maka ita, su ma exchange ɗinta, ko kuma akwai gurare da ake exchange ɗinta. So wannan exchanging ɗin da za a yi maka, so kaga an juya maka ita, ma'ana kenan an yi exchanging currency, an canza ta daga wani currency ɗin zuwa wani currency ɗin. So shi ake kira da forex trading wannan. So wannan shi ake kira da forex trading. Exchanging currency ne kawai. Kai kana da wato currency ɗinka wanda kake amfani da shi, ni kuma ina da currency ɗina da nake amfani da shi, sai in je in yi exchanging ɗin shi domin in zo inda kake nima in kashe irin naka. So a yayin da in muka exchange ɗin, sai kasance kafin in dawo sai dalar ta hau hawa. So hakan na nuna kenan ni ma profit ɗina zai ƙaru kenan, ma'ana zan ƙara samun wasu wato profit ɗin a ciki. Duk da kuma sayayya ban yi sayayya ban komai ba, kawai na ajiye su don kashe. So sai abu na biyu shine zuwa na uku shine, na san zuwa yanzu kun fahimci me ake kira da forex trading. Sai abu na biyu da ya kamata ku sani shine me ake kira da wato bayan forex trading, so wane irin currency ne ake amfani da su? So currency da kuke ganin su, akwai currency da muke da su yanzu haka for now a duniya baki ɗaya, wa'inda kowane ƙasashe daban-daban suna kashe su. Akwai currency ɗin wato New York, JPY USD by JPY by USD, akwai Euro USD, akwai kuma ya yake da suna GBP by USD. So currency ɗin da kuke tunani suna da yawa. Aƙalla yanzu da za mu ce za mu shiga trading view ɗinmu, so za ku iya ganin aƙalla muna da abin da ake kira da wato Adadin kuɗaɗe, ko in ce adadin kuɗaɗen ƙasashe da muke da su baki ɗaya. So za mu iya amfani da wannan procedure domin mu nuna muku aƙalla currency ɗin da kuke gani, a currency ɗin da ba ku san da su ba, ko kuma wanda za ka iya trading da su lafiya lau ba tare da ka samu wani risk ba. So let us wait up. So kamar yadda kuke gani haka, wayannan su ake kira da major currency, wato currency ɗin da ake amfani da su wurin yin wato trading. Za ku ga ga su nan a Euro USD, ma'ana Eurozone by United States. So za ku ga abun nan GBP shine wato na United Kingdom by USD, wato by United States. So abun nan sai wani. So in muka je gaba, za ku ga nan guraren, za ku ga gashi nan shi ma, wato za ku ga ga nan USD by JPY, ma'ana United States by JPY, USD by Switzerland. Wannan kenan kuɗinsu, za ku ga nan kuɗin Switzerland ne. Sai nan guraren ga kuɗi ne na Canada. Sai nan da kuke gani ga kuɗaɗen Australia. So gashi nan gabaki ɗaya Australia, ga kuma New Zealand. So in misali yanzu bari in je gabaki ɗaya abun ita ku broker na ku gani na wayanda ake Quotex broker na. Za ku ga currency nan da muke da su gabaki ɗaya wanda za mu iya trading da su gabaki ɗaya, ga su nan. So USD by CAD, by Canadian dollar haka, so USD by COF. So ga yanan dai. So har wani currency ɗin da baka san da shi ba duk za ka iya ganin shi a nan guraren. So wannan shine a currency, major currency da muke use da su. So shine wa'inda na nuna muku, za ku ga euro by USD. So euro by USD, GBP by USD, sai ga JPY by USD. So wa'innan euro ɗin su ne major currency da muke using da su. Kamar yadda kuke gani haka, su ne major currency wanda za ka iya trading da su for now lafiya lau, ba sai ka sha wani wahala ba. So kaga wani pattern nan mai down, wannan ƙasa zai yi analysis ɗin shi. So okay, what next? So bari mu koma kan abun ɗinmu. Okay, so na san zuwa yanzu dama duk kun ga yanayin major currency ɗin da muke amfani da su wato wajen yin forex trading. Sai menene ban gaya muku ba? Sai time ɗin da ya kamata ka iya trading, sannan kuma bayan time ɗin da zaka iya trading, za ka yi trading, sannan akwai wasu tsare-tsaren kuma da ya kamata ku sani a kai. So basically dai, kafin ka fara koyon trading, ya kasance kana da littafi a gefe wanda shine zai nuna maka yanda za ka iya koyon trading ɗin gaba ɗaya. So wanda kuma ba wai nuna maka zai yi ba, ko da a ce baka sayi littafi ba, so akwai littattafan dai da muka yi talla a baya wanda idan kana son su za ka iya magana, so mu tura maka su. Mun akwai su a PDF, sannan kuma muna da su a zahiriyantaka. So za ka iya yin magana ta wato ma'ana comment section, ko ka bi number mu tana a gefen bidiyon nan kai tsaye ka yi mana magana. So insha Allahu za mu yi, ko kuma tana a farkon bidiyon, insha Allahu za mu yi contact ɗinka. Idan kuma baka samu number mu ba, so ka bi bidiyon nan har ƙarshen shi, za mu aje number mu again wanda za ka iya contact ɗinmu ta WhatsApp. Sai abin da nake so, kamar yadda na faɗi shine, nake so in sanar da ku shine, yana da kyau ka ajiye littafi while lokacin da kake ƙoƙarin koyon trading, forex trading musamman ma, saboda akwai abubuwan da dole sai ka riƙe su kuma ka rubuta su, saboda ba su riƙu ma ba kai tsaye lokaci ɗaya. So yana da kyau a ce ka mai da hankali kansu saboda yana da matuƙar muhimmanci. Wannan ɗaya daga cikin wato ma'ana basic of forex trade kenan. Wannan course ɗinmu na farko ke ce, ko in ce bidiyon mu na farko kenan akan basic forex trading. So akwai ci gaba da ci gaban for basics of forex trading da za ku yi, za mu yi muku a kai, saboda akwai bayanai duk da za mu yi muku bayan wannan kenan. So bidiyon za mu yi shi ne step by step, na ɗaya, na biyu, na uku, kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu yi shi, za mu yi tafiya a kai. So for now dai wannan shine ƙarshen zango na ɗaya, wannan bidiyon da kuke gani. So mun yi bayani akan basics of forex trading. A cikin basic of forex trading mun shiga mataki na ɗaya kenan. So aƙalla za mu yi bidiyo kamar guda biyu. So insha Allahu mun fita daga basic of forex trading, za mu dawo akan abin da ake kira da technical analysis. Sannan kuma basic of forex trading da kuke gani, akwai abun nan da za mu yi amfani da su. So insha Allahu a bidiyo na gaba za ku fahimci komai da komai. Zan ne muku takaitaccen bayani ne akan shi kan shi Abin da ake kira da forex trading ɗin gabaki ɗaya da kuma currency ɗin da ake wato trading da su. So sai dai abin da nake so ku sani shine, ko da yake so mu haɗu da ku dai a bidiyo na gaba. So Allah ya taimaka. Kada ku manta da yi mana share, like and subscribe. Okay, so mun gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon na biyu, wato akan basics of forex trading. So in ba ku manta ba, a last video mun tsaya akan basics of forex trading, sai ba mu idasa, muka ce a na biyun nan za mu idasa. So sai dai abin da nake so ku sani shine, kamar yadda na faɗa cewa wannan YouTube channel ɗin da kuke gani mun ƙirƙire shi ne a da domin koyar da ilimin hacking skills da kuma abin da ya shafi wato programming. So mun dawo da sakin abubuwa ne, misali mun ƙaro features ɗin abubuwa kamar irin su na cryptocurrency ɗin nan, forex trading. So mun ƙaro su ne domin cewa mun fahimci mutane na son irin waɗannan abubuwan. So mu kuma wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Hack Me, so muke mu maida shi zuwa company kamar yadda aka yi company Try to Hack Me, okay? So whatever. A kwanakin baya, ko in ce a last video ɗinmu, mun yi bayani akan basics of forex trading. So hallau zan sake wata magana shine, idan ka kasance sabo ne ko beginner ne a koyon ilimin trading, so duk in za mu yi abu, ka koyi abun nan, ka samu littafi da biro ka ajiye a kusa da kai. So domin idan muka zo akan technical analysis ɗin nan, so za su baka rikici ne sosai da sosai. Technical analysis ne wanda kusan duk anan ake koyon wato trading ɗin baki ɗaya. Sai kuma ka fahimci wane strategy kake riƙe da shi, sai kuma kake abun nan ɗin shi, sai kuma risk management. So okay. So for now, the next abin da nake so in sanar da ku shine a cikin basics of forex trading shine, a cikin forex trading so akwai abubuwa masu mahimmanci wa'inda za ku sani, wanda ya kamata ku sani a ciki. Kaɗan daga ciki su ne muke kira da wato wa'innan abubuwan kenan. So menene wa'innan abubuwan da za ku gani a jikin dashboard ɗin nan? So za ku ga MetaTrader 4, MetaTrader 5, za kuma ku ga Exness, za ku ga TradingView, za ku ga investing.com. So okay. So abin da ake nufi da ita wannan wato trade MetaTrader 4, MetaTrader 5. So MetaTrader 4 da MetaTrader 5 duk abu ɗaya ne. Sai dai kuma an yi updating ɗinta ne zuwa MetaTrader 5, ita ma 4 ɗin tana working. So menene MetaTrader ɗin ma baki ɗaya? So MetaTrader ɗin nan da kuke gani, a MT5, MT4 ɗin nan da kuke gani. So kusan zan iya ce muku duk wani trading da za a yi, in dai forex trading ne, ana yawanci ana amfani da wa'innan ne, wa'innan abubuwan da kuke gani, MetaTrader 4, MetaTrader 5. So kusan in ce su ne, ya zan ce naku abun nan ɗin kenan. So wannan su ne kamar kasuwar taku kenan. Ta nan za ku ga irin board ɗin nan, kamar in ce allon yanda za ku yi abun nan ɗin kenan. So wannan application ɗin shine wanda zai guiding ɗinka zuwa yanda za ka ga yanda trading ɗinka ke tafiya, ta yanda za ka saita har ka shiga kasuwa. So wannan kusan dai duk da shi ake trading, saboda shi za ka shiga kasuwa. MetaTrader ɗin nan da ita za ka shiga kasuwa, da ita za ka je ka saita abubuwa. So duk da ita za ka yi komai da komai. Ita ce dai kawai kusan in ce trader ɗin ma baki ɗaya. Okay? So wannan mece ce ita wannan Exness ɗin nan? So za ku ga Exness ɗin nan an yi mata circle kamar yadda kuke gani, kamar yadda ne musu aka yi musu sauran circle yanzu. So wannan Exness ɗin ita ce ake kira da broker. So me ake kira da broker? Broker kamar guri ne wanda za ka iya ajiyar kuɗinka, ko in ce wanda za ka saka kuɗinka. Idan ka saka, direct za su taho zuwa MetaTrader 4 ɗinka, zuwa MetaTrader 5 ɗinka, ko in ce MetaTrader 5 ɗinka, wa'inda za su baka damar da za ka yi trading a cikin wato wannan kenan MT4 ko MT5 ɗin naka. Ma'ana ta nan za ka iya depositing ɗin kuɗi, wannan Exness ɗin nan kenan. So ba ita kaɗai ba ce ba, akwai Exness, akwai OctaFX, akwai wane ne, broker dai da yawa suke amfani da shi. So amma na baka shawarar ka yi amfani da Exness ɗin nan domin ko ni da ita nake aiki. So kuma Exness ɗin da kuke gani tana da amfani sosai kuma tana da matuƙar muhimmanci, okay? So what next? Sai me ake kira da TradingView. So TradingView dai kusan a nan ake yin technical analysis, domin ta nan za ka yi analysis ɗin yadda kasuwa za ta kasance. Misali, ka ga kasuwa an baka signal ɗin za ta iya yin ƙasa, so sai ka zo ta nan guraren ka iya ka yi abun nan, ka yi trend line ɗinka haka, Ka yi draw line ɗinka kuma ka zana abin ɗin naka ka gani, ka ga ya abubuwan naka za su bada, ya hasashen naka zai baka, don ni hasashe zan ce. So ya signal ɗin naka zai baka kenan, okay? Za ka saita trend line ɗinka da komai da komai domin ka fahimci yadda suke. So akwai wannan dai duk a fannin technical analysis ne, za mu zo gurin. So amma wannan dai da shi ake technical analysis, shine da shi ake analysis ɗin kasuwa yanda za ta kasance, misali idan ta taho ta taho ta taho inda ake ganin ƙila za ta tsaya ko za ta sama ko za ta yi ƙasa. Okay? Wurin da ma'ana za ta yi sales ko kuma za ta yi long ne, za ta yi short ko za ta yi long. Okay? So za ta yi buy ko sell. So sai nan kuma investing.com ɗin nan. So investing.com da kuke gani a guri ne da ake sakin wato news haka, so akan gabaki ɗaya yanayin investing ɗin ma baki ɗaya. Ma'ana a kasuwar trading baki ɗaya duk a investing.com ɗin nan ana sakin news. Sai dai kuma ba iya nan ake sakin news ba wannan investing.com ɗin da kuke gani. Akwai Forex Factory, akwai yama? So ba investing.com ba, akwai investing.com ɗin nan, akwai dai Forex Factory, sai kuma menene next ɗin ma ni na manta. So Baby Pip ne ma, eh, Baby Pip ma suna sakin news ina ga a ciki. So kowanne dai da kalar aikin shi ma. Baby Pips ɗin za mu zo kan shi domin shine wurin da aka saita abubuwa, misali lot size ɗinka da sauransu gabaki ɗaya. So yanzu dai for now muna akan wannan kenan, Exness. So MetaTrader 5 akwai application ɗinta, za ka iya shiga direct Play Store da misali yanzu dukkanin da kuke ganin su akwai application ɗinsu. Ina ga wanda bai da application wannan ne kawai investing.com ɗin nan ne ma. So duka dai yanzu bari mu je direct cikin browser domin ku gane wa kanku. Okay? So for now dai ga mu a cikin abin da ake kira da ya zan ce, so ga mu a cikin wannan kenan, Play Store. So kai tsaye za mu je mu yi searching ɗin abin da muke kira da me muka ma yi bincike kan shi farko, Exness. So Exness. So Exness kun ganta nan, wannan wato ma'ana ita ce broker da za ka yi aiki da ita wurin da za ka connecting ɗinta da wato MT4 ko MT5 ɗinka. Sai dai kuma ku sani duk wannan abin da kuke gani akwai Quotex broker, Pocket Money, Pocket wa take da suna ma, so wadda za ku iya yin trading da su baki ɗaya. Su ba tare da ka yi amfani da wa'innan wato broker ba. So next za mu yi bidiyo su ma a kansu daban insha Allahu bayan mun gama wannan ɗin. Saboda mun gama yanzu muka shiga abubuwa technical analysis, su ma za mu dawo kansu can guraren mu yi muku bidiyo a kansu. Insha Allahu za mu yi muku course ɗin yadda za mu guide ɗinku kuma for free baki ɗaya. So za ka sauke Exness ɗin nan. Exness ɗin nan ita ce broker kenan. So sai abin da za mu nema na biyu shine MetaTrader. So ga MetaTrader 5 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma akwai MetaTrader 4 kamar yadda kuke gani, ga ta. Okay. MetaTrader 4, so ga ta nan ita ma kun ganta. So yanzu za mu je mu ce bari mu saita mu yi download ɗin MetaTrader 4. So kun ga wannan ma broker ne, wannan kuma shi ma broker ne. Duk ana amfani da su. So wurin abun nan broker ne wannan ma, duk ana amfani da su wurin trading baki ɗaya. Okay. So yanzu kamar yadda kuke gani haka, ga mu dai wannan broker wannan ta gama kenan, MetaTrader 4 ɗin nan. So za ku ga bari ta gama mu shige ta kai tsaye, wato MT4 kenan. So kai tsaye za mu shige ta kamar yadda kuke gani haka. Ok, tana nan, bari su yi mana open ɗin abun ɗin kasuwar market ɗin. Ok, so ta gama kenan. Bari mu juya screen ɗin zuwa sama. Ok, ko bari mu bar shi a ƙasa. So za ku ga ga yanda kasuwanni suke, misali ga Euro USD, ga JPY, GBP by USD, kamar dai major currency inda nuna muku, ga USD by JPY, ga su nan baki ɗaya. So nan za ka iya zuwa kai search. Ina baka shawara in za ka yi hidimar trading ka yi amfani da ka zaɓi currency guda biyu wanda za ka riƙa amfani da su. So ka zaɓi major currency ko ƙwara biyu ne ko ɗaya wanda za ka using da shi while lokacin da za ka yi trading. Misali ka zaɓi wannan Euro USD ɗin, GBP by USD ɗin nan. So in ka zaɓe su lafiya lau ne.
Misali, yanzu za mu shigo ciki kasuwar baki ɗaya. So za mu yi buy or sell. So ai trading ɗin muke so mu ga yadda ke tafiya, za mu duba chart na biyun nan kenan. So misali, yanzu za ku ga yanayin yadda kasuwa ke tafiya a kasuwan wato forex trading. So na san nan guraren ba lallai ku iya fahimtar a ya yanayin abun yake ba. Next, bari mu dawo mu buɗe shi ta haka. Mai yiwuwa in muka buɗe haka muka juya haka ku kalle shi ku fahimce shi, okay? So mu je can kai tsaye dai akan wato abin da muke kira da broker yadda muka ce kenan. So yanzu wannan dai gashi mun buɗe kamar yadda kuke gani haka. Za mu yo baya, za mu dawo kan nan. Za ku ga major currency inda muke using da su baki ɗaya a nan guraren. Okay? So okay. So abin da za mu yi the next shine ya za mu yi connecting ɗin broker namu da wato Exness ɗin nan tamu, da Exness ɗin da muka ɗauko kenan, wa'inda za ka je ka ɗauko kai ma. So ya ake saita Exness da broker? Yanzu dai for example kuna ganin dai ga komai nan, ga yanda kasuwar, ga komai yanda MT4 yanda ɗin suke da yanda abubuwan suke baki ɗaya. So now za mu yi amfani, za ka shiga cikin manage account ɗin nan, kana shiga za ku ga nan sun ƙirƙirar mun wato $100,000 kyauta wadda zan iya as demo da ita zan iya abin ɗinta. So kai tsaye wannan ɗan plus ɗin za ka danna, ka danna kan ƴan plus ɗin sai ka ce login to an exist account. Za ka shige shi haka ne kai tsaye za ka yi searching ɗin broker. So a nan kuma in ka shiga, misali ko da ka yi searching ɗin Exness, so ba za ka fahimci komai ba a nan Exness ɗin nan da ka yi searching haka. Saboda ko kai searching ɗinta a banza, a banza nan sai ka je can ka fara saita ta ka samu abun nan kenan. So for now yanzu bari mu je cikin Exness ɗita domin ku fahimci yanda abin yake. Za mu je kai tsaye akan Exness. So ga Exness ɗinmu. Okay. So za mu shige ta wannan Exness ɗin yanzu muka buɗe shi domin mu fahimtar da ku gabaki ɗaya. Well, lokacin da za mu yi wannan bayanin kenan. So ba mu yi creating account ba gaba ɗaya. So now yanzu abin da za ka yi shine za ka fara wurin buɗe abun taka. Idan ka buɗe ta za ka yi verifying ɗin national ID card ɗinka da sauransu baki ɗaya. Za ka iya buɗe ta ta cikin browser haka. Za kuma ka iya ɗauko application ka buɗe ta ka yi verification ɗinta da kuma verifying ɗinta. So yanzu dai za mu yi muku tsallake ne zuwa yanda za ka yi connecting ɗinta da wato Exness ɗinka, wato MetaTrader 4 ɗinka ko MetaTrader 5. So kai za ka danna create ɗin nan, ka danna create real account or demo account. Idan real account ne yanzu za mu yi amfani da shi za mu buɗe. So kai tsaye za mu danna akan real account. So nan guraren za mu yi amfani da standard ɗin nan. So idan muka wuce hakan ne da kwai ɗan error, duk da dai nan guraren ya danganta da abin da za ka yi using da shi misali. So ya zan muku ma bayanin nan? Kai wannan zan dai zo muku bayani akan shi, amma dai yanzu zan nuna muku yadda za ku connecting ɗin. Misali, for example, yanzu za ka danna nan kan continue, sai ka duba wane currency kake son ya bayyana a kai, sai mu ce currency ɗin, sai leverage fa. So za mu zaɓi leverage ɗinmu kamar wannan ya ma yi daidai. So za mu yi amfani sai mu sa sunan account ɗin namu. So leverage kamar yana nufin fa kuɗin aro ne misali. Misali in zan saka $100 sai a ce so adadin, saboda misali inda zan shiga kasuwan forex da $100 ba zan iya samun damar shigar ta ba saboda magana ce ta manyan kuɗaɗe. So broker za su ara mun kuɗaɗe ne. Kai wannan dai abun ku bari za mu yi muku bidiyo shi ma mai zaman kanshi kai a gaba yanzu. So misali yanzu za mu iya searching ɗin, za mu rubuta Abubakar. So Abubakar kamar yadda kuke gani haka. So za mu iya sa NBC haka. So for now ko kuma mu bar shi Abubakar expert haka. Expert. Okay. So kamar yadda kuke gani haka mun rubuta Abubakar expert, za mu danna kan continue ɗin nan. Muna danna continue za su ce mu sa password namu, sai mu sa shi. So bari in kulle nawa yanzu. Bari in ɗan so for now yanzu na gama sa password ɗinka. Ka sa password ɗin da za ka riƙe a nan. Sai mu danna kai tsaye kan continue. Muna tafiya kan continue za ku ga buɗe mana account kamar yadda kuke gani haka. So kai tsaye za ka tashi ka je ka yi depositing. Kana yin depositing with crypto ko depositing all payment method za ka gani nan wanda za su baka damar depositing na kuɗaɗe a ciki. So kun ga ga yanda za ku ajiye ta, wato bank card ɗinka ko transfer by NG, kuɗin Najeriya kenan. Za ka yi transfer ko ga dai nan duk kowane payment za ka iya yi ta Najeriya shi ma duk za ka iya yi. Ga payment nan by direct kawai, wato direct daga cikin, ya zan ce muku, Direct daga cikin exchanger naku zuwa nan gurin za ku iya turo su direct duka. So nan kowane ka zaɓa za ka iya zuwa ka tura. Misali, ina danna online ɗin nan, zan je in tura recommended ɗin nan, za su bani damar da za su shiga. Sai nan kuma wurin withdrawing, shi ma in na samu adadin kuɗi na yi close market, a nan zan tura su. Zan nuna ta ina zan yi withdrawing, ta online bank haka ko kuma za mu tura su ta wato Tether kenan, ma'ana TRX. So yanzu yanda kuka ga na yi haka, ya za mu yi connecting ɗin shi da wato asalin waccan abu na ɗin tamu? So kai tsaye za mu zo wurin ɗan details ɗin nan, za ka shiga setting. Bayan ka zo ɗan details ɗin can, za ka zo wannan survey, za ku ga an sa Exness MT wane ne real 10. So za ka kwafe shi kamar haka. Kana yin kwafi ɗin shi, za ka shigo cikin nan ɗin ka shigo as existing ɗin nan, za ka zo kan broker naka, kai searching ɗin shi haka. So kana searching yanzu misali, okay, so wai za ka yi searching Exness haka. So kana searching, za ka nemo ita gabaki ɗaya waccan ɗin wadda ka gani. Misali wadda suka bamu, misali ya suka bamu ita Exness ɗin tamu. MT5 Real 10 server MT5. So akwai MT5 ne? So bari mu gani MT5 real wa yake. So a nan za ka yi searching ɗin shi MT5. Za mu same shi a nan wuraren MT5, MT5. So in ba mu same shi ba, za mu iya zuwa mu sauke MT5 ɗin ita ma domin ku tabbatar da cewa ya yi active baki ɗaya. So bari mu gani. MT5, MT5. MT5 17 16 10 46 47. So kun ga inda ta yi bambanci da waccan. Za ku iya ganin wannan babu mu da MT5 a ciki, a cikin wannan ɗin, tunda suka rubuta MT5 a nan. So yanzu ina ga bari mu je mu sake buɗe wani account haka. So bari mu buɗe wani as again. Mu sake buɗe shi. So bari mu sa expert. Sai mu ce shi ma bari in sa password. So sai in je in buɗe shi ma. So a yanzu haka sun buɗe mun shi, wanda bari in yi search, bari in shige shi. Shi ma yanzu haka sai in dawo nan, sai in je wurin setting. So za mu ga MT5 Real 10 ɗin nan. So Real 10, MT5 Real 10 ba lallai yanzu in same shi ba. So kun ga bambancin MT5 kenan nan guraren. So in MT5, saboda tun anan za su rubuta muku MT5 haka, Exness za su rubuta muku MT5 ɗin da kun shiga, in ita ce za ku same shi a ciki. So amma dai yanzu bari mu gani. Real 10 MT Exness 5. Ya mu ga yake ma MT5 Real 10. So nan muna da Real 9, Real 8, Real 6, Real 4. So ba Real 28, Real 22, Real 18, Real 14, Real 10. So ba mu da 10 shi ma a nan. So whatever, yanzu bari mu yi amfani da kawai kowane ma dai haka. Bari mu je mu kwafo server yanzu mu gani. So wannan na server nan, kamar yanzu login server ɗin da kuke gani. So za mu je mu danna shi haka mu kwafo shi, sai mu zo nan mu saka shi, mu pasting ɗin shi. So muna yin pasting ɗin shi, sai nan mu sa password ɗinmu for now bari. So kamar yanzu da kuke gani na sa kenan. So inda zan danna login zai yi login, sai dai a yanzu ba lallai bane saboda wancan matsalar da na samu. So amma bari mu jarraba dannawa ku gani. So sai mu sa ido. Okay. So ga can yana connecting gabaki ɗaya. So no data connection not authorized. So ba su gano ba kenan. So yanzu bari mu jarraba muku da MT5 ɗin ku gani. Misali MT za mu gani Meta, yawwa, MetaTrader 5. So bari mu shige ta kamar yadda kuke gani yanzu haka mun shige ta. Za mu shiga manage, za mu shiga haka to star, sai mu searching ɗin wato waccan broker yanzu. Yanzu muna da expert ɗin nan, bari mu fara sa expert ɗin.
Mu shiga details ne, mu shiga setting, sai mu kwafo shi kamar yadda kuke gani haka. Sai in zo nan, sai in kwafi, in paste shi a nan, sai in danna searching. So kun ga anan, ga nan har ya gano ni. So muna dannawa yanzu, anan za su ce mu sa login da password. So kun gani yanda abin yake. So nan da yanzu nan na tashi, bari in kwafo login ɗin gaba ɗaya ku gani. Ok, sai in ɗauko copy wannan login ɗin, za ka kwafo. So kana kwafo shi, za ka zo nan ka saka shi. For now bari mu saka shi yanzu, sai mu paste, sai nan in sa password ɗina bari. Ok, so yanzu na sa shi, bari in danna saving ki gani zai ta connecting. So da ya ta connecting, zai haɗa ni da wato broker kenan. Kun ga gashi na ya haɗa ni expert. Ga nan ta tafi connecting, ta yi zero account. Kun ga ga nan zero account, babu zero. To yanzu da kuɗi sun shiga, direct zan gansu anan kamar yadda kuke ganin wannan, ga kuɗaɗe na nan a nan guraren. So shi ma haka nan zan ga kuɗaɗen gabaki ɗaya. Wannan shine wanda wato nake using da shi misali. So wannan kuma shine wanda na yi connecting da shi yanzu kenan. So kun ga bambancin MT5 da MT4 kenan. Ba kowane broker take ɗauka ba waccan. So wannan kuma tana ɗaukar kowane broker a ciki. Sai kuma yanayin chart pattern ɗin da sauransu gabaki ɗaya da bambanci, za ku gansu duk wannan. Sai kuma wurin abun ɗin namu, ga wajen trading haka, ga wurin misali nan position, in mun za mu saita position haka, mun saita position kai muna so mu ga history ɗin abubuwa. Nan kuma trade. So nan ma duk gasu nan dai for now. Okay. So wannan bidiyon ina ga kada yayi tsawo da yawa, ina ga duka anan za mu dakata da shi. So anan dai na san kun fahimci bayanin. So yanzu MetaTrader 4 ta ɗan fi sauƙin bayani ne a gare ku domin masu koyo, amma duk lafiya lau ne. So za ka iya yin amfani da kowane abun nan zan ce kowane trader haka domin abun nan Quotex broker. Okay. So wannan ina ga anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. So za mu ƙara muku course akan broker ɗin nan, wato ma'ana abin da ake kira da wato MetaTrader 4, MetaTrader 5. Domin na fahimci mutane da dama akasarin lissafi wannan abun na ba su wahala. Ba su san yadda za su yi amfani da wato wannan trader ɗin ba ta wato MT4 and MT5. So amma insha Allahu na ɗauki alƙawarin insha Allahu duk ƙoƙarin da zan yi, zan yi muku bidiyo ne akan hakan. Bari mu dawo kan wato demo ɗinmu. So mun dawo kan demo ɗinmu. So insha Allahu zan muku bidiyo mai zaman kanshi akan wato wannan ita kanta wannan broker kenan wadda kuke gani kamar yanzu haka. So duka duka nan za mu dakata da ku, sai dai kada ku manta ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar share, ku danna mana like, ku yi mana commenting. So kada ku manta da wato YouTube channel ɗin namu Hausa Hack Me. Sannan kuma muna da website ɗinmu wanda yake da suna webtricks.com.ng, www.webtricks.com.ng. Okay, so mun gode, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon namu na wato basic of forex trading, ko in ce yanda za ka koyi ilimin trading. So a last bidiyon mu na biyu da muka yi, muna dai a cikin basic of forex trading kamar yadda na yi muku bayani a cikin abubuwan nan. Za mu koyar akan basic of forex trading, za mu koyar akan technical analysis, sannan za mu dawo akan fundamental analysis, sannan kuma za mu yi price action strategy. Sai dai for now SME strategy da ICT strategy su wannan su ma kusan in ce course ne masu zaman kansu. So just like su ma dai za mu yi su daban. So sai kuma risk management, za mu tsallake wa'innan, maybe kuma mu tafi da su akan saiti, za mu iya kuma zuwa nan mu je risk management. So that abin da suka fi zama muhim ka sani a ilimin forex kenan. So har yanzu muna akan basic of forex trading. So sunana Abbalu NBC, barkanmu da warhaka. So okay, last week abin da muka yi, mun yi bayani akan me ake kira da wato MT5, MT4. So MetaTrader 5 kenan da kuma MetaTrader 4 da kuma abin da ake ce ma Exness da kuma TradingView da investing.com, inda na ce muku Exness ita ce ake kira da broker, wanda na yi muku kwatancen yanda za ka yi connecting ɗin broker ka da wato MetaTrader 5, har muka yi connecting da MetaTrader 4, so amma dai da 5 ɗin. Okay, so sai kuma na yi amfani da Trading View, wanda na nuna muku cewa Trading View shine za ka yi technical analysis. Okay, so sai the next shine investing.com. Investing.com wani guri ne da za ka iya ganin news ɗinka, ma'ana za ka iya ganin ya market take tafiya, so wani irin news ne zai shiga a cikinta. Okay, so for now za mu yi magana ne akan wato wa'innan abubuwa guda huɗu. So na farko za mu yi magana akan Baby Pips da kuma Forex Factory. So wa'innan Baby Pips ɗin da kuma forex trading, kowane daga cikinsu za a iya yin bidiyo mai zaman kanshi naya, sai dai kuma ina so zan muku abin ne in short. Okay, so wannan Baby Pip ɗin ita ce ake kira da su da ita wannan Forex Factory ɗin, so su ma suna under abun nan risk management ne. So pips yanayin kuɗinka yanda za ka samu ko kuma yanda za ka rasa ne adadi, ya danganta daga wane lot size kake haka. So wane lot size ka saita abinka, hakan zai baka damar da za ka iya samun pips haka. So a nan za ka saita risk ɗinka, yanda risk ɗinka zai kasance. Okay, wannan kenan. Sai wannan Forex Factory ɗin shi ma like investing.com ne, zai nuna maka yadda za ka fara, wato yanda za ka ga yanda news suke fita, ma'ana a cikin kasuwa yanda kasuwa za ta tafi ko kuma yanda news ya fita. Okay, a kai. Okay, so wa'innan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a kai. Wannan pips ɗin za mu zo bidiyo a kan shi, sai dai shi bidiyo a kan shi kamar yadda kuka sani cewa sai ya shafi fannin abin da ake kira da technical analysis. Saboda technical analysis za ka fidda, wato za ka saita wannan pips ɗin. So wanda za ka gane cewa yanayin asarar da za ka iya ɗauka da kuma wato profit ɗin da za ka iya ɗauka. Okay, ya danganta wane irin lot kake buƙata, lot size kake buƙata, ya danganta, akwai standard lot, akwai. So bari mu je kansu baki ɗaya. Okay, so kamar yadda kuke gani nan guraren trading term ɗin nan shine akwai long and short. Wa'innan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci ku san su suma. Sannan akwai leverage, margin da kuma lot size da kuma pip. So wa'innan abubuwa ne wa'inda ya kamata ka san su in dai za ka koyi trading. Shi yasa na ce muku bari in yo da ku direct nan guraren. So okay, kafin mu je kansu mu yi bidiyo a kansu ko in ce mu yi bayani a kansu, ya kamata ku san shi kanshi ilimin trading ɗin, su waye ke yin trading, wane irin mutane ne ke yin trading. Okay, so kamar yadda kuke gani na a gurin forex market players, so za ku ga ga central bank, government da kuma investment corporator da kuma business worldwide da kuma retail traders. Okay, idan aka ce central bank, kamar in ce muku irin bankuna haka. So kusan in ce muku forex trading yana da alaƙa, yana da bambanci da abin da ake kira da ya zan muku bayani, forex trading yana da bambanci da cryptocurrency. So ko ta nan guraren ya bambanta. Idan kuka lura cewa shi cryptocurrency ya kasance kusan ya zan ce ya kasance blockchain technology ne, blockchain ne. So shi ko da yaushe ba mai control ɗin shi, ya danganta kawai blockchain ne shi, ko da yaushe yana active ne abubuwa, coin coin suna abun nan ne ko da yaushe. Okay, so shi kuma forex trading yana alaƙa ne da kusan banki. In kuka lura shi yasa ake cewa Asabar da Lahadi weekend, so ba a trading sai ranar da aka yi abun nan. Daga Monday ne a cikin kwana 5 za ka iya yin trading 24 hours gabaki ɗayansu. So za ka iya trading gabaki ɗaya. Okay, so me yasa aka ce hakan? Saboda banki kusan abun na tafiya da bankuna ne, yanayin banki yanda suke abun nan, saboda bankuna suna trading ɗin forex. So duk wani kuɗi da aka ji an ce za a yi maka exchanging misali a cikin kasuwa ko a cikin, ya zan muku bayani, ko a cikin bankin ka haka ka ranta kuɗi ko za a shiga business da su, so forex za a shiga da su. Ba lallai ba ne a shiga wani abu wanda ya wuce forex gaskiya, saboda shi ne kasuwancin su. Okay, sai abu na biyu akwai government. So government, gwamnati kenan. Gwamnati tana shiga trading na forex trading domin su ma su fara abun nan samun income ta yanda ko da yaushe kuɗi za su riƙa shigowa a ciki. Su ma suna trading kenan, suna ɗaya daga cikin market players, government kenan. Sai kuma investing corporation, investment. Idan aka ce investment, ma'ana kamar in ce wasu ‘yan bankuna haka dai, amma ba bankuna ba, irin wurin exchanging haka, masu exchanging ɗin kuɗi haka.
Misali, ka dawo daga wata ƙasar, za ka je wasu ma exchanging, amma ba sai banki ba. Za ka je wani guri ne inda ake exchanging ɗin kuɗi haka. So sai kai canjin, dama akwai branch branch da ake zuwa a exchanging ɗin dollar to naira ko dollar to wani dai currency da kake so. So su ake ce ma investment cooperative kenan. Sai kuma business worldwide, su ne masu saye, ka shiga ciki, na shiga ciki, mun shiga ciki, su ma sun shiga ciki. Idan aka ce business worldwide, ma'ana irin masu siyayya online kenan, za su iya online haka, business online haka. So su ma suna yin exchanging currency haka. Misali, in za su je su yi wani business a wata ƙasar haka, za su yi canza kuɗaɗe, su je can su yi siyayyar su, su dawo nan kuma su juya kuɗin da naira su ta nan da kuɗin su na nan, ma'ana kenan. Okay? Sai kuma idan aka ce retail traders, hakan na nufin mu kenan, ni da kai masu son da kuma ku beginners masu son su koyi ilimin trading. Kuna ɗaya daga cikin waɗannan wato retail traders ɗin kenan. Wannan retail traders ɗin. So duk kuna ɗaya daga ciki, ni ma ina ciki, kuma kuna ciki, duk wani irin da muke ciki duk muna a cikin retail traders. Okay? Sai abu na biyu da na ce muku a bayani zan muku bayani a kan shi, shine akwai lot size haka, long abun nan, long and short, da kuma leverage, margin, da kuma pip lot size. Okay? Wanda ga bidiyoyi nan gabaki ɗaya zan muku bayani a kansu. Sai dai abin da nake so ku gane a cikin ilimin trading da kuke gani, shi ilimin trading faɗi gare, musamman ma irin forex trading. So duk wani abu da kake ganin za mu iya yi, za ka iya zuwa ka haɗu da abin da kuma ya fi wannan wanda muke yi. Sai dai muna ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinmu a kan mu ga mun faranta muku kuma mun nuna muku yanda abun nan ɗin yake. So okay? Kamar yadda na yi muku bayani a baya cewa broker suna ba da aron kuɗi. So kamar haka ne abin yake. Kun gane? Let's assume mu shiga cikin wato Exness ɗinmu, ina take? Okay. Exness ɗinmu. So cikin Exness ɗinmu, idan muka shiga cikin Exness ɗinmu, za mu iya neman wannan. Okay? Idan muka shiga cikin Exness ɗinmu da niyyar misali yin wannan, ya zan muku bayani kenan. Idan muka shiga cikin Exness ɗinmu, za ku ga za mu saita lot size na wasu abubuwa. Misali, akwai standard lot, akwai kuma mini lot, kuma akwai nano lot, akwai kuma micro lot. Okay? So kamar yadda na yi muku bayani a kansu, to kamar haka ne. Kamar yadda na yi muku bayani a kan su ma haka ne. To a nan za ka ari kuɗin broker, misali za ka saka $100, sai ka nemi $10,000 a ciki. Hakan na yiwuwa. Okay? So ya yake yiwuwa? Ku saurare mu a bidiyon mu na next wanda za mu yi next bidiyon mu na huɗu akan basic of forex trading kenan. So insha Allahu duk za mu muku bayani akan abin da ya shafi long and short, leverage, standard lot da kuma pips gabaki ɗayansu insha Allahu, da kuma duk yanda ake amfani da su. So wayannan dai investing.com da kuma Baby Pips ɗin nan da kuma Forex Factory ɗin nan da na gaya muku, dukkan su website ne. Kowane za ku iya shiga ku rubuta Baby Pips, kai ku shiga calculating. So insha Allahu shi ma za mu yi muku bidiyon yanda za mu shiga ciki insha Allahu a next bidiyon mu, idan muka shigo cikin bidiyon mu na wato technical analysis. So sai dai kada ku manta da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay? So mun gode, sai idan mu haɗu da ku a bidiyo na huɗu. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Sunana Abbalu MBC. So a last video wanda muka yi, bidiyon mu na uku, mun yi bayani akan abin da ake kira da Baby Pips, Forex Factory, investing.com. So mun fara bayani akan abin da ake kira da Baby Pips, sannan kuma mun yi bayani akan players of forex trader. Okay? Ma'ana wa'inda suke abun nan, suke trading ɗin forex, ma'ana forex players kenan, wanda suke forex abun nan ɗin forex, okay? Playing ɗin forex trading. Okay, wanda na yi mana bayani dalla-dalla. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi Baby Pips, sannan kuma za mu dawo mu yi bayani akan abin da ya shafi wato investing.com. So yadda dai shi investing.com ba za mu tsaya kan bayani kan shi ba. Sannan Baby Pips shi ma ba za mu tsaya bayani akan shi ba, sakamakon na gaya muku cewa Forex Factory yana under fundamental analysis ne. So news kenan, yana ɗaya daga cikin news. Sai kuma abin da ya shafi wannan kenan, abin da ya shafi Baby Pips, shi kuma yana under technical analysis, ma'ana yana under lot size haka. Okay, yanda za ka saita abun nan pips naka. Okay, so yana under technical analysis, Amma za mu iya yin shi a yanzu. Let's assume mu yi abun nan, mu yi introducing ɗin, mu yi abun nan ɗin wasu yanda abun zai kasance. Za mu iya yin wannan explanation ɗin shi. Okay? So for now yanzu za mu yi muku bayani ne akan, so what next? Menene ma akan long and short. Okay. So long and short wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mun sani. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ga baki ɗayanmu a ce mun san su. Okay? So yanzu bari mu zo kansu. Okay? So kamar yadda kuka sani cewa mun tsaya a nan guraren, a bidiyon mu na baya mun tsaya nan guraren wanda muka fara bayani akan long and short, leverage, margin kenan, so da dai sauransu. Okay? So for now dai yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shine akwai abin da ake kira da long and short wanda idan ka shiga a cikin wato abin da ake kira da, za mu iya cewa a cikin babu exchanger da ba ta da su, ba kuma exchanger ba, sannan kuma aka same shi a MetaTrader 4, MetaTrader 5, okay? MT4, MT5. So okay. So na yi bayani akan candles ma su da kansu, to ko da yake shi akan candles sai idan mun haɗu ne a cikin wato technical analysis. Za mu zo kan bayanan shi kanshi candles ɗin, saboda akwai abin da ake candles da ake kira da bearish and bullish. Bearish and bullish. Okay. So yanzu dai za mu yi bayani ne akan long and short. Idan ka shiga kasuwa misali ko kasuwar forex ma ko kasuwar crypto currency gabaki ɗayanta, future trade, za ka iya ganin a cikin exchanger Binance ɗinka ko Bybit ɗinka idan kana da ita. So za ka iya ganin wasu guri ake rubuta long and short. Okay? So bari mu je mu yi muku showing gabaki ɗaya yanda abin yake. So for now yanzu misali muna da Binance haka, za mu shiga cikin Binance ɗinmu ga ta, kamar yanzu wannan Binance ɗin za mu shiga cikinta. Za ka iya amfani da komai Binance, Bybit, wane ne duka dai baki ɗaya. So yanzu da za mu shiga currency ɗin da kuke gani ɗin nan na Bitcoin, ma'ana wai wannan coin ɗin na Bitcoin, za mu zo trading ɗin kamar yadda kake gani haka. So za ku ga wani guri nan ƙasa an rubuta mana buy, nan kuma sell. Okay? Na san kun fahimci gurin nan. So for now yanzu bari mu dawo ma kan trade ɗin nan. Idan muka dawo kan trade ɗin nan za ku ga gurin ma baki ɗaya. Buy and sell. Okay, nan ne future ɗin nan. Okay? So za ku ga wannan gurin ga buy ga sell wanda ya daidai da long and short kenan. Kun gane? Short shine down, buy shine long. Okay? So kamar yadda kuke gani a nan gurin yadda kasuwar ke tafiya kamar haka shine akwai buy, akwai long. So ya buy yake, ya kuma long yake, ya kuma abun nan yake. Ya buy yake, ya kuma short yake. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan guraren, idan kasuwa ta hau sama, let's assume yanzu kasuwa ta hau sama, ta hau sama, ta hau sama. Muna so idan ta yi ƙasa, muna ganin cewa mun yi analysis ɗin cewa ƙasa za ta yi. Misali mun yi analysis ɗin cewa ƙasa za ta yi. So idan muka tashi abin da za mu fara yi shine za mu yi analysis ɗin cewa ƙasa za ta yi, sannan sai mu yi sales. So bayan mun yi sell sannan sai mu saita wato abin da muke kira da tsarin leverage namu kenan na wannan a cikin kasuwar crypto kenan. Idan kuma a kasuwar wannan ne, za mu saita ya zan ce pips ɗin wanda dai za mu yi da su a ciki da kuma lot ɗin, za mu auna adadin risk ɗin da za mu iya ɗauka da kuma sauran profit ɗin da za mu iya ansa. So bari mu muku showing a nan misali. Okay, bari mu ɗan shiga a cikin wannan. So duk kafin nan bari in muku bayani akan wani abu. Akwai abin da ake kira time frame. Idan za ka shiga cikin analysis misali, bari mu dawo mu shiga cikin wato kyamara baki ɗaya. Idan kuka zo nan za ku ga misali ga mu nan a cikin wato abin da ake kira da trading view kamar yadda na yi muku bayani a baya. So za ku ga ga trading view nan mun yi analysis ɗin wani coin ɗin na Bitcoin ne, kuma a lokacin da muka yi analysis ɗin ya ɗaga ya yi saman da muke so har ma ya wuce adadin da muka ce. Okay? So bari mu goge wannan. Okay, so misali wa'innan abubuwan idan ka shige su a cikin time frame, wa'innan abubuwan su ake kira da time frame. Za ka duba ka ga ya wato abun nan ke tafiya. Misali ya kake so ka ga candles ɗinka, wa'innan candles ɗin, so ya suke tafiya. Candles ɗin naka awa nawa kake so ka duba, nan da minti kaza nawa suke, yaya tsarin tafiyar shi yake. Misali muna so za mu auna nan da sakan 10, muna so mu ga yanayin tafiyar sama ko ƙasa yake.
Misali, za mu iya danna kan haka sakan 10, zai duba mana, zai bincika mana cewa ga yanda yake tafiya. So zai mana kwatance, za ku ga ga nan ya bamu per minti. Ok, bari mu dawo. Za ku ga ya bamu cewa ga yanda yake tafiya, ga shi nan gaba ɗaya. Kun gani? So kamar yanzu kenan. So nan muna weekend ne, ba za mu iya wani duba mu ba mu iya muku abun nan ɗin wani face irin na crypto, irin ba za mu yi muku abun nan ba sai dai na coin na ba za mu yi muku irin na major currency ɗin da muka yi muku bayani akan su ba, irin su Euro USD, JPY GBP, okay? So za mu yi muku bayani ne akan abin da ya shafi irin su ko Bitcoin haka ko kuma dai sauran wasu coin da muke da su. Okay? So yanzu idan muka maida shi duk 4 hours, zai koma zai san za ku ga ya canza mana gabaki ɗaya, wato gaba ɗaya candlestick ɗin. So a nan za mu yi analysis ne. Misali yanzu zan sayi short ko zan sayi long. Misali yanzu tsaya mu ga kasuwan nan, bari mu sayi ta a matsayin long haka. Okay? Sai mu ce yanzu bari mu danna haka, sai mu yi haka. Okay. So misali, kai, wannan duk cikin technical analysis ne wallahi. So ina son in muku bayani ne domin ku gane. Kai. So wannan ina gama tsaya mu ga. So ina muka tsaya ma dai, ko da yake muna ga bari mu yi muku bayani akan yadda yake tafiya. Misali yanzu, kai, lot size ba lot ɗaya nake son yi, risk ɗina ba zai kasance 25% ba. Za mu ga ba haka ba ne. Okay, so misali yanzu a kasuwan ba forex ba zan ce, a kasuwan crypto za ku ga cewa misali nan guraren za mu yi amfani da shi, wannan abubuwan da kuke gani za mu yi amfani da su ne a matsayin kamar yanzu nan za mu iya saita stop loss haka, nan kuma take profit. Okay, wai mai long muka saya ko mai short ne ma? Tsaya mu ga, shi mai long za mu siya. Okay, so in yi haka stop loss kenan. Ni dai in ce mun yi kuskuren kenan, mu ne muka yi shi. So sai in ce kasuwan nan za ta ɗaga kamar yadda kuke gani haka, sai mu ce bari mu saita yanayin risk ɗinmu. Kun gane? So okay, ga risk reward ɗin namu, ratios ɗin nan. To, so kamar yadda kuke gani haka, yanzu nan mun saita zai yi saman haka. To wannan abun za mu iya, inda kuke ganin ɗan tambarin wannan yellow yellow ɗin da kuke gani can ƙarshe. Misali nan za ku ga ɗan arrow ɗin a can 69 ɗin can. So za mu iya zuwa mu yi adding ɗin shi a matsayin shine take profit ɗin namu, adadin kuɗin da za mu samu. Sai wannan kuma stop loss ɗin za mu yi amfani da shi ne. Kai. Kai, wannan dai yanzu ba lallai ku gane ba saboda ba mu zo technical analysis ba, ba amfanin mu yi shi. Yanzu dai mu tsaya a kan nan. Okay? Long and short na yi muku bayani akan yadda suke. Tsarin yadda long and short yake. Okay? So long and short mun kai su akan yadda suke tafiya kamar yadda na yi muku bayani akan long and short, suna a matsayin buy or sell ne. Kasuwa misali in ta ɗaga haka, za mu yi sell. Misali kasuwa yadda kuke ganin ta haka, za mu dawo a kai ne. Idan ta yi hau sama, ta hau sama haka, so za mu yi sell. Idan ya haka shine sell haka, saidawa kenan. In mun yi haka shine yana nufin sell. Idan kuma muka yi hakan, kun gane? So yana kan bearish kenan, yana yin sama, irin candle ɗin bearish kenan ke ɗagawa kenan, ma'ana muna kan nasara, buy kenan. Za mu iya danna buy a kai. So wannan kuma muna akan sell kenan, sales. Wannan dai na under technical analysis. Insha Allahu nan da bidiyo da mun kai bidiyon nan ya kai aƙalla, tsaya mu ga, nan da bidiyo biyu haka, so insha Allahu muna cikin technical analysis. Okay? So za mu ga, bari mu yi return back gabaki ɗaya, mu tai wannan. So bari mu ga daga ina za mu tafi. Misali yauwa, sai mu ce basic, bari mana. Okay. Kai, wannan under technical ne, bari dai za mu dawo next a cikin shi. So in dai kun fahimci abin da nake so ku gane dama shine kawai. Sai wannan Exness ɗin, kuɗin da na ce muku shine kuɗin broker kenan. Kuɗin da na ce ana ara muku, wanda broker ke ara muku. Yanzu muna cikin misali Exness broker ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. So misali za mu je mu yi open account yanzu, wani na new open account ɗin. Za mu buɗe standard account ne nan. Okay, za mu buɗe standard account, za mu zo kan nan haka. So continue, za ku ga wani guri da aka ce mana maximum Maximize leverage, wannan shine kuɗin da za a ara mana. Idan aka ce leverage haka, hakan na nufin kuɗin aro da za a ara maka, wanda yana nufin wannan kuɗin da ka ara so ka adadi kaza. Idan muka ce yanzu leverage ɗinmu ya kasance haka, leverage kala kala ne da kuke gani haka. Idan muka ce wannan kuɗin namu times 20, wannan abun, duk abin da ka ga ya fito nan times ne. So za mu iya cewa idan $100 muka sa, sai mu ce sau 10,000. So let's da za mu duba mu gani sau 10,000, mu shiga calculator, za ku ga ko nawa ne. Misali calculator, za ku ga kenan nawa suka ba mu a ciki. Misali ga mu a calculator mu, sai mu ce okay, calculator fito mana. Okay, sai mu ce za mu saka $100, $100 yanzu, sai mu ce ɗarin nan sau 10,000, sau goma. Haka ba mun samu kuskure, error, delete. Okay, so za mu ga, za mu ce za mu saka $100, sai mu ce sau 10,000, sau 10,000. Okay, so wai sau 10,000, sau 100 zan ce. Bari mu yi baya. Za mu saka $100, sai mu ce sau 100, hakan na nufin $10,000. Okay, so wannan times sau 100 kenan, hakan na nufin sau adadin sau 100 kuɗin da muka sa. Kun gane? Kun ga hakan na nufin broker zai ara mana kuɗi, saboda idan da za mu shiga trading da kuɗin da muke da su, so da gudu za a zuƙe mu. Kun gane? So saboda ƙananun kuɗi ba sa shiga ciki, broker ke ara ma kuɗi. Sai dai kuɗin da suke ara maka, ina son ku san wani abu. Kuɗin ba wai kuɗi ba ne wa'inda za su ce misali ka ba su, kuma kuɗi ne ba wai suna nufin kuɗi ba ne wanda za su ce wai dole ne ko wa'innan kuɗin da kake gani idan aka cinye ka sai ka biya su. A'a, ba haka abin yake ba. Wannan kuɗi da kuke gani za su sa su ne sau adadin kuɗinka, da kuɗinka sun ƙare a ciki to kawai za a koro ka ne. Su ba su yarda da asara ba kuma ba za su yi asara ba. Kun gane? So wannan kuɗin da suka ara masu 100, idan muka times 10 ɗin shi, sai mu ce times 20, duk za ku iya ganin sau 100 haka. So duka dai baki ɗaya wannan kuɗin times 20 sau 200 haka, so za ku iya ganin shi ma ko nawa ne, 20,000 kenan. Kun gane? $20,000. Kun gane? Sau 200 kenan, wannan kuɗin nawa sau 200 zai kama kenan, sai mu ce times two, hakan zai ba da kenan, zai koma $20,000 kenan idan muka saka haka leverage ɗinmu akan haka. Sai dai kuma abin da nake so ku sani shine iya yawan leverage ɗinka iya yawan high risk ɗinka. Saboda wannan za ka iya blowing ɗin account ɗinka a ƙanƙanin lokaci. Ka fara samun jahilan kuɗaɗe a ƙanƙanin lokaci. So amma kuma idan ka tashi asara, asara za ka yi sosai da sosai. Kun gane? So asara za ku yi sosai da sosai. So nan sai mu sa sunanmu wanda za mu yi amfani da shi, nan sai mu sa kawai open account wanda zai kai mu direct da za mu yi connecting da broker ɗinmu wanda muka yi bayani a kai. So yadda kuke ganin shi a wannan a waya ma haka yake gabaki ɗaya. Kun gane? So I think wannan shi ake kira da wato leverage kenan, kuɗin aro, wanda idan muka shigo za ku ga bayanan namu suna nufin ga nan kuɗin da za a ara maka, leverage ɗin ga nan 100. Idan aka baka, in ka saka da $100, so za ta linka maka ne sau 100. Hakan na nufin kenan kana da $10,000 wanda kuɗin da leverage za su ara maka kenan. So kun gane yanda abin yake kenan. Sai kuma bari mu ga mintin bidiyon mu nawa. Okay, za mu iya samun damar ƙarawa. Okay, so wannan tsarin leverage kenan. Sai lot size. Kamar da kuke gani, lot size shi ma ya danganci a wannan ɗin kenan, wannan bidiyon da na yi muku na wato leverage ɗin, wanda za ka ga adadin kuɗin da za su baka da kuma adadin higher risk ɗinka, misali risk ɗinka. So wannan yana under risk ɗin ne nan da kuke gani. Under risk ɗin ne wannan. So yanda za ka saita risk ɗinka da yanda idan abu ya tafi, yanda pips yake, so da yanayin motsin shi haka. So duk motsin shi haka kana da $10,000 idan ya hau haka, ai $10 a kai. So za dai mu yi bidiyo shi ma akan shi. Duka duka wannan bidiyon a nan za mu dakata da shi. So next bidiyon mu insha Allahu, a bidiyon mu na biyar dangane da basic of forex trading. So insha Allahu za mu muku bayani akan lot size. So ina ga akan lot size zan muku bayani, sannan sai mu fara shiga wato sauran bidiyoyin, sai mu fara yi muku gabaki ɗaya bayani akan wato technical analysis. So bidiyon nan gabaki ɗayan shi zai kasance bidiyo guda biyar ne. Okay? Bidiyo guda biyar ne akan abin da ake kira basic of forex trading. Duka za mu yi su ne guda biyar ne. Yanzu muna akan na huɗu. Next in za mu saki bidiyo ne na biyar guda ɗaya, daga nan za mu shiga technical analysis. Okay?
So yanda wannan tsarin namu yake kenan. Da mun shiga kuma technical analysis, kamar yadda kuke gani muku bayani, za mu dawo fundamental analysis, sannan kuma dawo price action strategy, risk management, how to pass prop firm, okay. So duka duka nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai dai kada ku manta da yi mana share and like and subscribe, sannan kuma kada ku manta da commenting abin da ba ku gane ba. Domin kuma sai dai kuma ina so in sanar da ku cewa wannan bidiyon da kuke gani, kada wani ya ce zai saida muku su a matsayin wato course ku siye shi. So wannan bidiyon ba course bane ba. Haka zalika ko da wani ya ɗauko shi ya maida shi course, ba course bane ba, kamar yadda muka saba sakin kwasa-kwasan mu. Okay? Saboda kowa ya sani a cikin kuma mun yi bayani akan cewa wannan YouTube channel ɗin mun ƙirƙire shi da ne akan koyar da hacking skills da kuma abin da ya shafi ilimin programming. Hakan yasa yanzu kuma muka ƙaro da wasu tsare-tsare a cikin shi wanda muke ganin insha Allahu za su taimaki al'umma baki ɗaya. Okay? So saboda haka akwai abin da zan ƙara jaddada muku shine kada ku manta da littafi. Duk wani abu da za ku karanta a nan ciki ya kasance akwai littafi a kusa da ku wanda za ku fahimci wato yanda abun yake. Saboda akwai abin da ba za ka iya riƙewa da bakinka haka ba, musamman ma muka shiga technical analysis ɗin nan, akwai rikice-rikice da dama wanda ya kamata sai kun san su suma. So iya abin da za mu yi kenan a yanzu wannan bidiyon, sai dai kuma kamar yadda kuka sani cewa bidiyon mu na gaba zai hito ne a bayan kwana 2 sakin wannan. Sannan kuma idan ya fito za mu ɗan tai hutu, a hutun weekend, sannan za mu dawo muku akan technical analysis baki ɗayan shi. So duka za mu iya ɗaukar shi bayan kwana 2, za mu iya ɗaukar wancan shi ma kwana 2 haka zuwa kwana 3 ba mu saka muku YouTube bidiyo a YouTube ba. Sai dai kada ku manta da yi mana share ɗin shi da subscribing ɗin wannan YouTube channel namu na Hausa Hack Me. Okay? So naku ne Abbalo MBC, na ce ku huta lafiya. Mun gode. Idan ba ku fahimci wani abu, za ku iya mana magana a comment section. Guys, barkanmu da sake kasancewa da ku a darasinmu na ƙarshe wanda ya kasance akan forex, basic of forex trading. So for now, a last video mun yi bayani sosai da sosai kamar irin su abin da ya shafi wa'innan abubuwan da muka yi muku bayani, application ɗin nan da kuma website ɗin da muka yi muku bayani wanda za ku iya fara trading da su. So wa'innan ba iya su kaɗai ba ne, ko in ce ba iya su kaɗai ba ne trading application wa'inda za a iya amfani da su. So insha Allahu end of basic of forex trading ɗin, idan muka gama za mu yi muku bidiyo guda ɗaya wanda ya kasance shi kuma za mu yi amfani da wani broker ne wanda zai bada damar da za ka iya trading without ma ka yi connecting da wani Exness da zai sauransu baki ɗaya. So na san wasu da dama ba su fahimci hakan ba, ko kuma in ce wasu da dama za su ga cewa kamar abin ya yi wuya a ce ka ɗauko wani Exness ka zo ka connect ɗinta da MetaTrader 5 ko MetaTrader 4. So in this video, ko in ce in next video, za mu yi muku bayani akan wato wani broker da zai baka damar da za ka iya trading ba tare da ka shiga wato abin da ake kira da Exness broker ka yi connecting da MetaTrader ba. Okay? So mun yi bayani akan abin da ya shafi pip, mun yi bayani akan abin da ya shafi Forex Factory. Wayannan duk suna ɗaya daga cikin a gurin da wato yake akan risk management. So duk suna a ciki, insha Allahu za mu yi muku bayani, duk da dai shi kuma wannan yana ɗaya daga cikin wato abin da ake kira da fundamental. So suna ɗaya daga cikin fundamental wannan. Okay, so sai kuma mun yi bayani akan lot size ɗin nan, wanda har muka yi bayani akan cewa adadin kuɗin da ka sa, adadin da broker za su ara maka, da kuma yanayin yanda duk in ka rasa wato abu guda ga yanayin yanda zai baka, ga kuma yanayin idan ka saita ko volume ɗinka, lot size ɗinka, ga yanayin yanda za su baka yanayin pip ɗinka. Okay, so sannan kuma next mun yi bayani akan leverage, shine yanda broker yanda suke ara maka kuɗi da kuma nawa za su ara maka idan ka saka, da kuma adadin yanda za ka saita a ciki, da kuma yanayin wato asaran da za ka yi. So yawan leverage, yawan asaran da za ka yi. Okay, sai kuma muka yi amfani muka yi muku bayani akan long and short. So wannan ma mun yi bidiyo akan shi, wanda muka yi muku bayani idan yayi long haka, haka na nufin kasuwa tana uptrend ne, idan kuma hakan ta yi short yana nufin downtrend kenan. So ma'ana in ta yi sama, ta yi sama kenan, tana kan buy ne, idan kuma ta yi ƙasa tana akan sell ne. Okay, so wannan bidiyon da zamu yi yana da alaƙa da wannan, kusan in ce alaƙar shi ta ƙarshe kenan, shine zamu yi muku bayani akan candlestick baki ɗaya. Okay, so candlestick, muna da candlestick kala uku ne. So insha Allahu duk yanzu a cikin wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan candlestick da muke da su. Okay, so sai kuma abin da ya shafi trade terms, okay, trading term team haka. So trading ɗin da ya kamata, abubuwan da ya kamata ku sani muhim a cikin ilimin trading baki ɗaya. So shine long and short ɗin nan, leverage, margin, pip, lot size.
Okay, so duk wa'innan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ku sani. Okay, so wannan shine kenan. Sai a next bidiyon mu wanda muka yi ƙarshen wannan kenan, muka kawo ƙarshe wanda muka yi muku bayani akan wato forex players market kenan, wanda muka yi bayani akan cewa company da kuma banki suna ɗaya daga cikin waɗanda suke wato trading ɗin forex trading. Sai kuma gwamnati tana aiki, tana yin forex trading. Sai kuma wato investment su ma suna yi. Sai kuma waɗanda ake kira da wato business worldwide, su ma suna trading baki ɗaya. Okay, sai kuma retail traders, su ne wato mu kenan, ni da kai masu son su koya. Okay, so duk a ciki kenan muka yi wannan bayanin. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan candlestick, wato Japanese candlestick. Okay, so Japanese candlestick yana da tsarurruka da yawa, wanda idan muka shiga cikin Japanese candlestick, so akwai line chart, akwai bar chart haka, bar chart. Okay, so duk wannan yanayin candlestick ne da muke amfani da su. Wannan Japanese candlestick ne. So a Japanese candlestick ana amfani da shi wurin analysis market ne, analysis ɗin market ne baki ɗaya. So idan ka yi shi gabaki ɗaya, zai kasance ka yi analysis ɗin market ɗinka kenan. Da shi za ka iya analysis ɗin market ɗinka, ka fahimci ya take tafiya. So da shi dai ake technical analysis kawai. Okay, so shine a the next ɗinmu. Sai abin da za mu yi a gaba shine yanzu wanda muka yi muku bayani akan shine abin da ake kira da candlestick. Okay, so yanzu za mu dawo gabaki ɗaya a ciki. Idan mun dawo, za mu shiga cikin wato yanda abubuwan suke gabaki ɗaya domin ku fahimta abin da ba ku gane ba, ku gane akan abin da ake kira da wato candlestick. Okay, so mu shiga cikin kai tsaye a cikin wannan wato abin ɗin. Za mu shiga cikin, za mu nemi MT4 ko MT5 ɗinmu, ko kuma yanzu za mu yi amfani da wato wani broker ne, ko kuma bari in ce za mu yi amfani da wato wani bayani, wani short bayani wanda za ku iya gane mishi. Bari mu je cikin abin da ake kira da trading view gabaki ɗaya domin ku fahimci yadda abin yake. Okay, so ga mu cikin Japanese candle, a cikin wato trading view baki ɗaya. So yanzu za mu shiga cikin wato, bari mu shiga cikin Euro USD domin mu fahimci analysis ɗin, domin mu yi muku bayani akan abubuwan dalla-dalla ku fahimta. Okay, so na yi muku bayani akan time frame. Na dai manta, amma ina ga na yi muku bayani akan time frame. So abin da nake so ka sani shine shi time frame shi yana ɗaya daga cikin abin da zaka saita. Misali, ga yanan za ku ga time frame ɗinmu yadda yake. Muna zaɓar 15 hours, 15 waye, za mu iya zaɓar 4 hours. So idan muka zaɓi 15 minutes, to duk wani abu da za ka gani candles nan in ya fara yana ƙarewa ne a 15 minutes haka. Idan muka ce second 10, wannan sai an yi purchases a ciki. So daga dai minti 1 ne baki ɗaya. Wannan duk minti 1 za ka ga yanda abun nan yake, yanayin yanda chart yake tafiya. Okay, so wannan shi muke kira da Japanese candlestick. Wannan candles ɗin da kuke gani shine Japanese candlestick. So idan kuka yi duba da ina ɗan arrow ɗina yake ma? Ina yake, ina yake ma ne? So yawwa, ga shi nan. Okay, so idan kuka yi duba da wannan, za ku ga candlestick akwai ja, akwai kuma green. So kowanne akwai shi a ciki, akwai ja, akwai green a ciki. Bayan akwai ja akwai green, za ku ga akwai kuma wani ɗan lines da suka yi haka a sama da kuma ƙasa baki ɗaya. So wa'innan duk za mu yi bayani a kansu duk da haka, amma dai yanzu muna akan ku fahimci candlestick ne baki ɗaya. So wannan candlestick ɗin da kuke gani ja, shi ake kira da bearish kenan. Wannan kuma candlestick ɗin shi ake kira da bullish candlestick. Okay, wannan shine bullish candlestick, wannan kuma shine bearish candlestick. So ya bullish candlestick yake? Bullish candlestick shine wanda ke nuna kamar kasuwa tana yin sama kenan, tana uptrend haka, tana sama, tana sama, tana sama kenan, tana yin sama. In ka ga wannan ɗin ya zo, to kasuwa ta yi sama ne. Idan kuma ka ga a lokacin da wannan bearish ɗin take, so wannan bearish candlestick ɗin yana nuna kenan wato candles yana selling ne, ma'ana yana down trend kenan. Okay, so kada ku damu, duk wa'innan abubuwan da ya kamata ku sani za ku sani. Candles ɗin nan kowanne da kalar sunan shi, duk yanda kuke ganin su haka ɗin nan. So akwai su gabaki ɗaya, akwai abun nan bearish harami, akwai hammer, bullish hammer, akwai bearish hammer, akwai kuma bearish engulfing, akwai bullish engulfing. So duk dai a ciki whatever. Kamar yanzu kusanci wannan da kuke gani, ana kiran shi da hammer kenan. Ina yake ma? So ina yake? Okay, ana kira na. Kamar yanzu wannan yana a matsayin hammer kenan. So za ku gan shi kamar haka.
So kowane daga cikin shi, kowane daga ciki akwai yanayin yanda tsarin shi yake gabaki ɗaya. So insha Allahu dai a cikin wa'innan duk series ɗin za mu yi muku bayani step by step kuma dalla dalla in Allah ya yarda yanda za ku gane. So ya za ka gane cewa candles yana kan bullish ko kuma yana kan bearish, okay? Yana uptrend ko yana downtrend a cikin yanayin yanda yake tafiya. In ba ku manta ba, na gaya muku every minute za ku ga yanayin yanda candles ke tafiya. Misali, yanda muka zo haka, za ku ga yanayin yanda tafiyar shi take. Every minute za ku fahimci yanda abin yake. So yanzu bari mu zo kan ina muke ma a kai, saboda so nake muku bayani yanda za ku fahimta. Ok, muna akan nan. Idan kuka ga bearish a haka, ko in ce kuka ga bearish ya fito, a yayin da yake fitowa za ku ga yana fitowa ne a yanayin wannan abun. Wannan ɗan arrow ɗin wanda za ka ga babu komai a cikin shi. So zai yi sama, zai yi ƙasa, zai yi sama, zai yi ƙasa. So amma yanda ake gane shi bearish kenan, so candle up wanda zai yi sama kenan, za ka ga yana open ne ta ƙasa. Idan ya open ta ƙasa, zai koma ya closing ta sama. Kun gane? Zai closing ta sama. Idan ya closing ta sama, shine kawai a yanda tsarin yake. Za ku ga wannan yana abun nan, yana opening ta ƙasa ne. Shi fa bullish ɗin kenan, ba bearish ba. Bullish nake muku bayani, wannan green ɗin da kuke gani. So shi yana amfani shine ma'ana kasuwa tana up kenan. Kun gane? Candles up. Okay, so tana closing ne ta sama, tana kuma opening ta ƙasa. Kun gane? Idan ka kuka ga irin wannan kenan, irin wannan shi kuma yana open yana closing gabaki ɗaya, bai da wani abu nan, wannan doji candlestick kenan. So shi yanda yake kenan. So wannan gaba ɗaya baka iya gane mai lokaci dai yanda abun nan ɗin shi ya tafi, analysis ɗin ya, okay. Sai kuma shi kuma wannan bearish ɗin kenan, yana open ne ta sama, yana down, ma'ana yana selling ta ƙasa. Kun gane? Yana down kenan. So yanda tsarin shi yake kenan shi kuma. Yayin da yake ƙoƙarin kulle kasuwarsa, yana kulle ta ne a yayin close market haka, yana yin shi ne a ƙarshen ƙasa. So shi yana open ne ta sama, yana down ta ƙasa. Shi kuma bullish, wato bullish kenan wannan, yana open ne ta ƙasa, yana open ta ƙasa yayi sama haka. Kun gane? So uptrend shi kuma wannan kenan yana open ne ta sama, yana closing ne ta ƙasa. Downtrend kenan, okay? So sai kuma wannan shine nake gaya muku cewa shi analysis ɗin shi sai yanayin da ya tafi, saboda yana open yana closing. So ya gabaki ɗaya yana tsayen haka ne, baka iya gane ya yanayin tsarin shi zai kasance a kai sai yanayin yanda analysis ya bada, okay? So duka duka anan zamu dakata da ku a cikin wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Hausa Academy a ciki. Sannan hallau na sake gaya muku cewa mun ƙaro muku wannan feature ɗin abubuwan ne domin na tabbata cewa za su amfane ku, because mun ga duniyar online ta ƙara komawa zuwa abin da ya shafi ilimin trading baki ɗaya. That is why abin da ya sa muka sako muku shi kenan, da kuma ilimin abin da ya shafi programming, cryptocurrency, future trade kenan, da su sauransu dai baki ɗaya. Okay? So kada ku manta da yi mana share da kuma yi mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin. So nagode, sai da mu haɗa ku a darasi na gaba. Sai dai kada ku manta, wannan darasin shine ƙarshen darasin mu na wato basic of forex trading. Yanzu kuma za mu shiga akan technical analysis. So za mu shiga akan technical analysis, duk da dai shi ba abu bane mai sauƙin yiwuwar gamuwa, amma dai za mu ɗan tsakura abin da muka tsakura mu yi gaba, wanda kuma idan mun dawo insha Allahu za mu ƙara buɗe muku abubuwan da step by step insha Allahu. So daga technical analysis kuma za mu dawo kan fundamental analysis. Okay? So mun gode, sai da mun haɗu da ku a darasi na gaba.